A'udhu billahi wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu girma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun azumi na wannan shekara, hijira na shekara 1446, wanda ya daidai da wato 11 ko ga watan March, hijira na shekara 2000, haihuwar Annabi Isa kenan ko 2025 ko. A ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa mayawaita a tare da mu. Idan ba a manta ba, yau in Allah ya yarda, wato za mu tashi babu shira'i wal bai'i ma'al mushrikina wa ahlil harbi. Babin da zai mana magana game da wato hukuncin siye da siyarwa tare da mushrikai da kuma waɗanda suke ma'abota yaƙi, waɗanda ake yin yaƙi da su, ƙasar mutanen da ake yin yaƙi da su, mai hukuncin ka yi a cinikin, ka ƙulla cinikin siye da siyarwa kai da su. حدثنا أبو النعمان حدثنا مؤتمر بن سليمان عن أبيه عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاء رجل مشرك مشآن طويل بغنم يسوقها. سيدنا wato Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare shi, yake cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani mutum ya zo wanda yake mushriki ne, mutum mush'anun mai tsawon gashin kai, shine rajulun mush'an, mutum mai tsawon gashin kai, an gane, dawilu dogo, biga namin yasu ya wara waɗansu dabbobinsa yana kora su, yana kora waɗannan dabbobin. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi: bai'an am adiyatan, wannan dabbobin da na ganka tare da su na siyarwa ne ko na kyauta ne? Manzo Allah yake tambayar sa wannan, yake tambayar wannan wato mushrikin. Au qala, ko manzo Allah ya ce da shi: am hibatan, ko na kyauta ne? Qala, sai wannan mushriki sai ke cewa: la, bal bai'un, a wannan bari na siyarwa ne, bari na siyarwa ne, ba na kyauta ba ne. Fashara min hushatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai akuya daga wannan dabbobi, ya sai akuya guda ɗaya daga wannan dabbobin. Kuma kaga wannan mutumi aboki wato ba mushriki ne wanda yake akwai yaƙi a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da yaƙin da ake ciki, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ciniki da shi, ya kulla harkar cinikayya shi da shi, an gane. Babu shara'il mamluki min al-harbi wa hibatihi wa itqihi. Babu hukuncin wato siyan bawa, bawan kuma ya zamo an siye shi daga wanda yake abokin gaba, abokin yaƙi ne, ana yaƙi da shi, amma a sai bawa a hannunsa. Wa hibatihi, kuma a ba da kyautar bawan, a kuma yanta wannan bawa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Salmana, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ga sayyidina Salman al-Farisi: lakatib, ma'ana ka je iyayen gidanka su sanya maka fansa mu biya, wato ya zamo ka biya wannan fansar ka zamo da. Wa kana hurra, shi ko kabe da ka sani sayyidina Salman al-Farisi wato ɗa ne, shi ba bawa ba ne ba asala. Fa zalamu, mutane suka cuce shi, wa ba'uhu, suka saida shi, suka saye shi, suka saye da shi. Kamar yadda aka sani, Salman al-Farisi, kamar yadda aka sani cewa ana faɗansa yana daga cikin mutane waɗanda suka yi rabin shekarunsu, ya yi shekara 120, sai da shekara 60 yana wato kiristanci, shekarunsa 60 na farko, ɗayan shekarun 60 ɗin kuma yana musulunci, an gane. Ya fito ne yana neman ilimin addinin kiristanci, ya haɗu da wani malami na kiristanci, yake ƙirƙai masa hidima, yana koyan ilimi a wajensa, yana koyan karatu.
Saboda haka sai ya ji labarin cewa a wajen wannan malamin nasa na Kirista, sai ya samu labarin cewa annabin ƙarshen zamanin nan ya kusan bayyana, kuma in ya tashi bayyana zai bayyana ne a wani gari wanda yake akwai bishiyoyin dabino da suka yawaita a cikin wannan gari. An gane? Wannan malamin yake suke faɗa. Saboda haka sai Salman al-Farisi ya rabu da wannan malami, ya ƙara haɗuwa da wani malami shi ma, malamin kiristancin. Da ya fahimci wannan malamin su kuma sun fito ne suna neman wato matafiya ne suna tafiya. Saboda haka sai ya shiga cikinsu aka kama tafiya tare. Saboda haka sun fahimci wato ba jin yaren su yake yi ba mutanen da ya shiga cikinsu. Saboda haka nan suka kama suka sai da shi, bayan nan sarrafa suka haɗa suka sai da shi. An gane? Alhali shi ɗa ne ba bawa ba ne. An gane? Aka zo da shi Madina. Ya zo Madina alhali an zo da shi a matsayin an wanda aka ba aka sai da shi a matsayin bawa. To yana zaman sa a Madina har ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu biya Ammaru, shi ma Ammar bin Yasir shi ma an ribace shi. Wa Suhaibun da Suhaibu, wa Bilal da Bilal. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa yake na cewa wallahi faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita sashen ku a bisa sashe a cikin arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita sashen ku akan sashe game da arziki. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم هاجر إبراهيم عليه السلام بسارة. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Annabi Ibrahim ya yi hijira, an gane, da Saratu. Saratu kamar yadda aka sani matarsa ce ko uwar gidansa, wanda sun daɗe shi da ita suna zaune, amma Allah bai taɓa ba ta ɗa ba. Fada kala biha qaryatan, Annabi Ibrahim sai ya shiga wata alƙarya da ita Saratu, ya shiga wannan alƙarya ita. Fiha malikun min al-muluki, akwai wani sarki daga cikin sarakuna a cikin wannan garin. Aw jabbarun min al-jababirati, ko akwai wani azzalimin sarki daga cikin azzaliman sarakuna da suke a cikin wannan gari. Faqila lahu, sai aka ce da wannan sarki, aka zaka bashi labari, dakhala Ibrahim bi imra'atin hiya min ahsanin nisa'i. Kai Annabi Ibrahim ya suka ce sunan Ibrahim kenan, Annabi Ibrahim, suka ce aiko ya shigo da wata ya mata, matan nan tana daga mafi kyawun mata, kyakkyawa ce. Shi ko wannan al'adar sarki, inda ya ga mace kyakkyawa, mutum ya zo da matarsa, to sai ƙwace masa ita. Gani? Sai ƙwace masa wato ita. Fa arsala ilayhi, ya tura zuwa ga Annabi Ibrahim, an ya Ibrahim, akan a kira masa Annabi Ibrahim ya zo ya tambaye shi, man hazihi allati ma'aka, wace wannan wanda kake tare da ita, wace wannan kake tare da ita? Qala ukti, matarsa ce ba, amma Annabi Ibrahim sai ce ‘yar uwata ce, ‘yar uwata ce. Inda an sani cewa idan matarsa ce kwacewa zai gudun da akwai aure tsakaninsu, amma in ‘yar uwarsa ce ɗaɗɗai abin da zai iya yi kawai sai dai ya nemi aurenta a hannunsa, ko ya ce ya bashi aurenta, shine abin da zai iya yi masa tunda ‘yar uwarsa ce. To shi kuma Annabi Ibrahim ya faɗa ka ne dan ya zamo ya kuɓutar da ita, ya kuɓutar da shi kansa. An gane? Saboda idan ya zamo matarsa ce to kashe shi zai nemi kashe Annabi Ibrahim ne ya saboda ya ƙwace mata, dama ya ƙwace mata sai kashe. Amma ɗan ƴan uwarsa ce ba wani ba zai samu damuwa ba, saboda me? Ba barazana ba ne ba game da wato a cikinsa, game da shi ba ita, shi ba barazana ba ne ba a wajensa. An gane? Saboda haka summa sai ce ƴar uwa ta ce, summa raza ilaiha. Sannan Annabi Ibrahim ya dawo wajen matan nan tasa. An gane? Faƙala yake da ke la tukazzibi hadisi. Ya tambaye ni ya muke da ke, na ce ke ƴar uwata ce. Ma'ana ina nufin ke ƴar uwata ce, abin da ake nufi da tauriya, tauriya ne. Ma'ana ƴar uwarsa ce a cikin addini, domin shi da ita su biyu su kaɗai suka ba da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan lokaci. An gane? Ma'ana ƴar uwarsa ce ne a addini, kaga ba wai ya faɗi maganar da ba haka take ba ne ba. An gane? Yace to kar ki ƙaryata ni, kar ki je ki faɗi wata magana sabanin abin da na faɗa. Ki je ki ce ke ni mata ki ce, ne wato ke mata ta ce. An gane? Kar ki je ki faɗa haka. Na ce ke ƴar uwata ce, ki ce ke ƴar uwata ce. Fa inni akhbartum annaki ukti. Na ba su labari cewa ke ƴar uwata ce.
Wallahi in alal ardi mu'minun gairi wa gairuki. Yace na rantse da Allah, lamarin da sha'anin a yau ɗin nan a ban kasa babu wani wanda yake mumini da ya ba da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala in ba ni da ke ba. An gane? In ba ni da ke ba. Kusa haka to sai malamai suke cewa ana to ya za a yi da waccan aya wa amana ma'ahulu no? Eh, wa qala ya take aya wa amana lahu lut.
قال إني مهاجر.
Wa amana lahu lut qala inni muhajirun ila rabbi. Aya ina ce wannan aya, wata sura ce?
فآمن له سورة القصص.
Eh.
سورة
Eh, fa amana lahu lut wa qala inni muhajirun ila rabbi.
إنه هو العزيز الحكيم.
To ya za a yi da cewa annabi, wato ya za a yi da cewa annabi Lutu ya zo ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam? Gashi kuma Annabi Ibrahim yana faɗa sai da ya rantsuwa yake cewa wallahi in al ardi mu'minun gairi wa gairuki. A yau ɗin nan wallahi ba wani wanda yake ya ba da gaskiya da Allah tabaraka ta'ala in ba ni da ke ba. Gashi kuma Allah yana faɗa mana fa amana ma'ahu fa amana lahu Lutu. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cewa annabi Lutu ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahim ko? Yawwa, ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahim cewa yana daga cikin mutanen Annabi Ibrahim ko? To sai aka ce a to ai wannan babu kamar ta'arudi a tsakanin wannan magana ta Annabi Ibrahim da wannan aya ta Allah tabaraka ta'ala. Shi dai wato wannan aya ta sauka ne bayan wannan waƙi'a ta riga ta faru. An gane? Yau wannan aya ta sauka ne bayan wannan waƙi'a ta riga ta faru. Wannan mutumin wato a sarkin nan ya zo ya tare a yana nema ya ƙwace wa Annabi Ibrahim matarsa. Fa arsala biha ilayhi. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya aika wa wannan sarki, ya aika masa wato matan nan tasa. Fa qama ilayhi, ta tashi tsaye ta tsaya a gabansa kyam. Fa qamat, ta tsaya, wa tawadda, tana alwala, wa tusalli, tana yin sallah. Fa qala, take cewa Allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusalli alayya al-kafira. Fa gudda hatta rakiba bi rijlihi. Wato matar na ta Saratu, sai ta Saratu matar Annabi Ibrahim, da tace sai ta tafi wajen wannan sarki, sai yake ta tsaya a gabansa kawai, sai ta kama alwala. Bayan ta gama alwala sai ta roƙi Allah, ta yi tawassul, take ya Ubangiji, idan ka san cewa ni ɗin nan na ba da gaskiya da kai, na kuma ba da gaskiya da annabi ka shine Annabi Ibrahim, na kiyaye al'aurata cewa ba na aikata abin da ka haramta na zina sai ko akan abuji na kaɗai na tsaya, to kar ka sallada kafirin nan, wannan ƙaton kafirin a kaina, kar ka ce za ka sallada wannan kafirin a kaina. Nan take sai aka wannan sarki ya kama me, wato yana makyarkyata, an gane? Ya faɗi ƙafa, ƙafarsa ta darje, ya faɗi, faɗuwa da zai sai suma, an gane? Ya faɗi ya suma. A aradu yake cewa qala Abu Salama bin Abdurrahman inna Abu Hurairah qala wato Abu Hurairah yana faɗa cewa sai ita matar Annabi Ibrahim sai take cewa Allahumma, ya Ubangiji, in ya mutu, in wannan sarkin ya mutu, yuqalu hiya qatalatu, za a riƙa cewa ai ita ce ta kashe shi, ita ce ta kashe shi, an gane? Fa ursila, saboda haka sai aka sako shi ya zamo ya farfado daga wannan suma tashi, su maƙama ilaiha, sannan ya ƙara tashi zai ƙoƙarin taɓa wannan mata ta Annabi Ibrahim, an gane? Faƙamat, ta miƙe tana alwala, tana yin sallah, tana cewa Allahumma, ta kama wannan addu'a tana cewa in kuntu amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha kafir. Ya Ubangiji, in ka san cewa na ba da gaskiya da kai ne, an gane, na kuma ba da gaskiya da manzonka shine Annabi Ibrahim, ina ni kuma al'ada ta kare, ina katangance al'aurata, bana zuwa wa maza sai mijina shi shi kadai. Ya Ubangiji, kar ka sallada wannan kafiri a kaina ya zamo yayi lalata da ni. Fa gudda, sai aka ce sai ya zamo wannan sarkin shi ma sai ya kama makyarketa, yana makyarketa har sai da kafarsa ta darje ya faɗi a sume, an gane? Yace sai da yayi ƙoƙarin aikata haka har so uku, yana ƙoƙarin yayi lalata da ita. In ya mika hannunsa, hannunsa sai ya shanye.
An gane? In ya miƙa kafarsa sai ta shanye. In ya duk abin da ya miƙa na shi sai ya shanye. Sai da ya faru da shi a ɓangare a mara ta uku. Qala Abu Salama, Abu Salama yake cewa, qala Abu Huraira, sai da Abu Huraira yake cewa, sai ta ce Allahumma in ya mutu, in ya mutu fa yuqalu, za a ce ita ta kashe shi. Yasa fa ursila, sai aka sako shi a marra ta biyu ko a marra ta uku. Fa qala, sai yake cewa wallahi ma sarkin da ya miƙe sai yake cewa ma arsaltum ilai illa shaytan, ba ku aiko min komai ba sai shaytan. Ai wannan mata da kuka aiko min shaytan ya ce a wajensa. Irji'uha, ku mera ta ila Ibrahima, ya zuwa wajen Annabi Ibrahim, wa aduha ajra, ku ba ta malada. Raja'at ila Ibrahim alayhi salam. Saboda haka sai aka ta koma wajen Annabi Ibrahim, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fa qala, tace ash'arta anna Allah kabatal kafira wa aqdama walid, yanzu ka san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dankwafar da wannan kafirin, ya kuma yi wa ‘yar bai wannan tasa hidima, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye wannan baiwa tasa, ita ce mata Saratu. Ko kuma a ɗauka da aka dama walidan, shi wannan sarki ya ba da kyautar wato baiwa ga ita Saratu, saboda irin abin da ya gani daga gare ta, ya san wannan ba ƙaramar mutum ba ce. An gane? Saboda duk macen an kawo masa ita, in ya ga wata mace wadda take kyakkyawa, to burin sa ya ga yayi lalata ne. To amma ya ga ya kasa yin lalata da wannan, ya san wannan ba ƙaramar, saboda haka sai ya bashi, ya ba ta wato Saratu, ya ba ta wa Hajaru. Ko Hajaru ita ce wato bai wadda a wannan sarki ya bawa Saratu, sai ta taho tare da ita wajen Annabi Ibrahim. To an faɗa a kissar ita wato ita Saratu da suka taho, saboda yadda ta ga Annabi Ibrahim yana kwaɗayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ɗa, ba ya da ɗa, yana kwaɗayin Allah ya bashi ɗa. Saboda haka sai ta ce to me zai hana kai sadaka da wannan baiwa tawa ita Hajaru? An gane? Shikenan sai ta yi sadaka da ita, Annabi Ibrahim ya sadaka da ita, yana yin sadaka da ita, ko sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ta samu ciki. To sai irin abin da ya faru tsakanin mata, kishi. An gane? Saratu sai take kishin Hajaru, cewa ita da ta daɗe tare da Annabi Ibrahim ba ta samu ciki ba, sai ita take baiwa ma da yanzu an sadaka da ita an samu ciki. An gane? Sau haka sai ta yi wa Annabi Ibrahim umarni da ya ɗauki Hajar daga nan ya nisanta ta, ya raba ta da ita, ya nisanta ta. Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajar sai da ya tafi da ita inda yake ɗakin Allah a yanzu, Ka'aba. An gane? Inda yake Ka'aba, an ce wato ya kawo ta ya ajiye ta a wannan waje a Ka'aba. Ba kowa, ba komai, ba mutum, ba aljani, ba kowa a wajen Annabi Ibrahim ya ajiye matan nan tasa a wajen. Ya koma wajen uwar gidansa Saratu. An ce Sara wato Hajaru da ta samu ciki, cikin nan bayan ta samu wannan cikin, a wannan lokacin cikin ta yi ta ƙoƙarin ya za a yi wato haihuwa ta same ta. An gane? A inda ba kowa, ba wani mai taimaka mata. An gane? Ta zauna, a ce ta zauna tana miƙe ƙafafuwan lokacin shure-shuren inda ta san da za ta haihu, tana diddirza ƙafafuwanta wato a cikin ƙasa, har ɗan yana ƙoƙarin fitowa, har lokacin da ɗan ya fito, sannan kuma ruwa a inda take diddirzawa da ƙafa, ruwan Zamzam shi kuma sai ya koma ya ɓuɓɓugo daga wannan waje. An gane? Ya ɓuɓɓugo daga wannan waje. To shi yasa ta yi amfani da wannan ruwan Zamzam ɗin wajen tsaftace ɗanta, tana shayar da shi, ta zamo ta riƙe wannan Zamzam ɗin. An gane? To saboda haka mutane kuma ayari suna zawa suna wucewa, saboda haka suka fahimci wannan wajen akwai ruwa a wajen, domin sun ga tsuntsaye suna shawagi a wajen. Idan kana tafiya a daji kaga tsuntsaye suna shawagi a waje, to alamar cewa a wannan wajen akwai ruwa. An gane? Alamar cewa, domin ba ka ganin tsuntsaye a inda ba ruwa. An gane? Kamar a inda yake waje na sahara, to ruwa baya, wato tsuntsu baya zama a wajen. An gane? Saboda haka suka zo suka samu mata wato Hajaru ita kadai a cikin daji a kusa da ruwa a wannan, suka zo mutane suka same ta, su ne suka ce to suna nema ta yi musu izini su zauna a wannan. Suka ce a ba, ta ce ai ba komai, ku zo ku zauna, amma ku sani wannan ruwan nawa ne, ruwan nan nawa ne, ku sani cewa ruwan da suka ce a ba komai, mun yadda wannan ruwan nake. Saboda haka sai ta zauna a wannan waje. An gane? Da ita da ɗanta annabin Allah annabi Isma'ila. An gane? Shi yasa shi annabi Isma'il shi ɗan wato Hajaru ne. An gane? To daga baya kuma ita saboda wannan aikin alkhairin da ita Saratu ta sanya ta wato ganin bata Annabi Ibrahim bai samu ɗa ba, ta ce ya sadaka da uwar da wato baiwarta. An gane? Ya zamo an samu cikin Annabi Ismail an samu, ita ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dubi zuciyarta irin aikin alkhairin da ta yi, ita ma sai Allah ya bata ciki, sai ta samu ɗa, sai aka sa masa suna wa Ishaqu. An gane? To shi sa Annabi Ishaqa, kamar da aka sani, dukkan su annabawa ne, ɗa ne na uwar gidan Annabi Ibrahim. An gane? Annabi wato Ismail shine ɗa ne na uwar gidan na wato sadakar Annabi Ibrahim, ita ce Hajar. An gane? So da aka suka zauna a shi Annabi Ishaqa, kamar yadda aka sani, shine baban Yahudawa, shine kakan Yahudawa, domin Annabi Ishaqa shine ya haifi wa Annabi Yaquba, ko shine mahaifin Annabi Yaquba. To Annabi Yaquba kuma duk ƴaƴansa ɗin nan guda tara, ƴan uwan Annabi Yusufa, ƴaƴansa gaba ɗaya, ƴan uwan Annabi Yusufa duk gaba ɗayan su annabawa ne, kamar yadda aka sani ko gaba ɗayan su dukkan su annabawa ne. Shi yasa ɗaya sunan Annabi Yaquba suke ce masa Isra'ilu, shine suke ce masa wa Isra'ilu. Ma'ana Isra'ilu a luga irin tasu na Abraniyanci shine bawan Allah, shine ma'anar Isra'ilu. An gane? A yaransu bawan Allah, mutum ne mai tsayawa da ibada Annabi Yaquba. So da duk ƴaƴan nan nasa, ƴaƴan Annabi Yaquba su ake kira Banu Isra'ila. An gane? Su ne Banu Isra'ila, su ne Yahudawa, tsantsar Yahudawa idan kana nema. Shi kuma ɓangaren Annabi Ibrahim su kuma Larabawa, Annabi Ismail su kuma Larabawa. An gane? Su ne Larabawa. Wannan kenan abin da irin ta gomashin da wato Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Annabi Ibrahim shine baban mutane, shine baban Larabawa, shine kuma baban mai Yahudawa, Banu Isra'ila. An gane? Kuma an san Banu Isra'ila nan da gare su ne aka fitar da Nasara, ko Yahudawa da gare su ne aka fitar da wato Nasara. Yawwa. To shine to Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi Ibrahim wannan wato tagomashi. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: اختصم سعد بن أبي وقاص وعبد بن زمعة في غلام. سعد بن أبي وقاص da Abd bin Zam'ata sun yi jayayya a cikin wani yaro. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad yake cewa: haza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibnu akhi. Ya Rasulullah, wannan dan dan uwana ne, dan dan uwana ne wa Utbatu bin Abi Waqqas. Ahida ilayya, mun yi yarjejeniya ni da shi, annahu Ibnu, cewa shi wannan ɗansa ne. Ya mun yi wannan hirar magana ni da shi cewa ya bani labarin cewa wannan ɗansa ne. An gane? Ya Rasulullah, unzur ila shabahi, ka duba kaga kamarsa, kaga kamarsa ya Rasulullah. Wa qala Abdu bin Zam'ata, saboda sai Abdu bin Zam'ata yake cewa: haza aki ya Rasulullah, wannan dan uwana ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Walida ala firashi abi, an haife shi ne akan shimfidar mahaifina, min walidati, daga baiwarsa. Fa nazar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila shabi'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi duba ya zuwa kamarsa, fara'a shabaha bayyanan bi Utbata, sai ya ga kama tsantsa a bayyane a fili da Utbatu bin Abi Waqas. Fa qala, manzo Allah yake cewa: huwa laka ya wato Abdullahi bin Zam'ata, kai wannan dan uwanka ne ya kai Abdullahi bin Zam'ata, Abdu bin Zam'ata. Alwaladu lil firash, manzo Allah ya koce da cewa alwaladu lil firash, na shimfidar da aka haife shi. Domin shi Abdu bin Zam'ata ya ce dan uwana ne wannan ya Rasulullah, an haife shi ne akan shimfidar mahaifina daga baiwarsa, baiwar mahaifina ita ce ta haife shi, kuma a shimfidar mahaifina ta haife shi. Manzo Allah sai ya hukunci da cewa alwaladu lil firash, da na shimfidar da aka haife shi ne. Walil ahiril hazan, haka na kuma wanda yayi da'awar shi zina yayi sai ya sha dutse, sai ya sha me dutse, a jefe shi dutse. Yasa wa ta bibi ya Sauratu, shi yasa ki kaurace masa ya ke Sauratu, Yar Zam'ata, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam tarahu Sauratu, tun daga nan Sauratu bata ƙara ganin shi ba har abada. An gane? حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سعد عن أبيه قال قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه لصهيب، عبد الرحمن بن عوف الله تبارك وتعالى يجري يا فدا صهيب: اتق الله ولا تدعي ila gairi abika. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, karkace za ka yi da'awa da zuwa wanda ba mahaifinka ba. Mutum ya ce zai yi da'awar wani wanda ba mahaifinsa ba. Manzo Allah ya yi hani game da irin wannan. Fa qala Suhaibu, Suhaibu ke cewa: ma yasurni anna li kaza wa kaza wa anni qultu zalika. Ba abin da zai faranta min rai a ce ni ina da kaza da kaza kuma na faɗa haka, walakin ni suri'tu wa ana sabiyu, sai dai ni an sace ni ne alhali ni ina ƙaramin yaro, ina ƙaramin yaro aka sace ni. Bisa asali na, asalin shi ba Suhaibu ba bawa ba ne ba, kamar yadda Salman al-Farisi asalin shi ba bawa ba ne ba, sace shi aka saida shi. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن حكيم بن حزام أخبره أنه قال: يا رسول الله، أرأيت أمورا كنت أتحنث، كباني لابار مسأل أمرا na kasance ina yin ibada, au atahannasu au atahannatu, na kasance ina yin ibada bi hada ita fil jahiliyyati, a cikin jahiliya, min silati, ta ɓangaren sadar da wato zumunta, wa ataqatin, da kuma yanta wuyaye, wa sadaqatin, da ba da sadaka. Hal li biha ajrun, ina da lada kan yantan ayyukan alheri da ni a zamanin jahiliya kafin da musulunta? Qala Hakimu radiyallahu anhu, Hakimu sai faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gare shi: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: aslamta ala ma salafa laka min khair, ka musulunta akan abin da yake ya ma wa abin da ya gabata na alkhairi, ka kuɓuta daga abin da duke ya ka gabatar na alkhairi. Babu juludul maitati qabla an tulbaga, babu hukuncin fatar mushe kafin a jere ta. حدثنا زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابي انصار قال حدثني ابن شهاب ان عبيد الله بن عبد الله اخبره ان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة ميتة. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari cewa shi ya wuce da wata akuya wanda take mushe. Faqala, manzo Allah yake cewa: halastam ta'atun bi ihadiha, me ya hana ku amfani da fatar ta, ku cire fatar ta ku amfani da ita? Qalu, suka ce: innaha mayyitatu ya Rasulullah, mushe ce. Don Annabi sallama da ya ga sun jawo wannan mushen akuyar suna tafiya, ya ta manzo Allah sai ya ce da su: me ya hana ku cire wannan fatar ta ku amfani da ita? Suka ce: ya Rasulullah, mushe ce. Inna ma haruma akaluha, kamar an haramta cin mushe ko. Maza Allah sallallahu a wani hadisin ya faɗa kamar yadda za mu karanta ko mun karanta shi ma a baya, za mu ƙara karanta shi nan gaba, Bukhari zai ƙara kawo shi nan gaba, cewa dibagu juludil maitati, wato a ɗururuwa ko jebe fatar mushe tsarkinta, za ku iya jebe fatar mushe ku yi amfani da ita, ta samu tsarki, ku ci gaba da amfani da ita. An gane? Babu qatlil khinziri, babu wato kashe alhanzir, hukuncin kashe alhanzir. Wa qala Jabir, Jabir ya faɗa: harrama annabi sallallahu alaihi wasallam bai alkhinzir, maza Allah ya hana cinikin alhanzir. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيدي. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa na rantse da wanda raina take ga ikonsa, la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam, ya kusa ta ƙwarai a ce dan Maryam ya sauka a cikin ku, hakama a matsayin yana alƙali, muqsidan, adali kuma. Ya kusa ta ƙwarai a ce Annabi Isa dan Maryam ya sauka. In ku Annabi Isa ya sauka, alama alƙiyama ta tashi ko tashin alƙiyama ke. Yana matsayin alƙali adali kuma zai ksira saliba, zai karya cross. Manzo Allah yake cewa Annabi Isa zai karya cross wa yuqtalu al-khinzira, kuma zai kashe al-khinzir, wa yad'u al-jizyata, zai me kuma sariyar da jizya, ya zama ba a ba da jizya. Wa yafidal malu, dukiya za ta yawaita hatta ya atala ya qabala ahadu, har sai ba wani ɗaya da zai zamo yana karɓar wato dukiya, har sai wani ya zamo Ba yana karɓar, ba wani ɗaya da zai zamo yana karɓar me dukiya ko baya son a baka sarka kuɗi, amma duk da haka ce baka so, saboda me? Kana nan da su da yawa, kai ma naka sun ishe ka, so kake ka ba da. An gane? Saboda gaskiya za ta yawaita, za ta wato gaskiya ita ce ta tabbata a wannan lokaci. Babu la yuzabu shabul maidani, babu da zai mana magana akan cewa ba a narka kitsan mushe, wala yuba'u wadaku, ba kuma a saida bargonsa. Rawahu Jabir radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadisin Jabir ya rawaita shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عمرو بن دينار قال اخبرني طاووس انه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول بلغ عمر بن الخطاب ان فلانا باع خمرا. Ya labari ya isan ma Sayyidina Umar dan Khattabin cewa wani mutum cewa wani yana sai da giya. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya cewa qatala Allahu fulana, al wadaran wani alabi alam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yanzu shi bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala qatala Allahu Yahuda, ala wadaran Yahudawa ba, hurrimat alaihim shuhum, an haramta musu cin mushe ko ya take hurrimat
عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله.
Me gaba?
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب أن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم اليوم أكملت لكم
Wace aya ce ya kawo wal shuhumu hako arkasiran lazina kaza arkasiran lazina din
قتلوا أولادهم سفها بغير علم
wa haramu ma razaqahum Allahu tira ala Allah huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan naqla waz zar'a mukhtalifun ko.
والزيتون والرمان متشابه ومتشابه إلا ذلك.
To.
ومن الأنعام حمولة
Aya da ta magana akan shuhumuha.
قل لا أجد
Eh. To, maza Allah sallallahu alaihi yake cewa qatala Allahu Yahuda. Allah eh. To in an turo sai a fara. Qatala Allahu Yahuda. Allah wadaran Yahudawa, hurrimat alaihim shuhum. An haramta musu.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل من البقر والغنم.
Yawa. Haramna alaihim shuhumahum. Yawa. Wa alal ladzina hadu haramna Yahudawa su ne allazina hadu. Mun haramta musu duk wata dabba wadda take da kamburai. Dabba da take farauta, take kamar zaki, damusa, a gane? Dabba da take farauta kamar tsuntsu da sunan shi mai cin naman nan. Shirwa ce ko? Shawo ne? Ko mikiya? Wani tsuntsu ne mai cin tsuntsaye, mai cin dabba, mai cin ma mutane, mai cin dabbobi. Kamar zakin su. Shawo ne ko? Shi ma shawo. To duk an haramta, shi ma yana da kamburai ko? To an haramta musu cin sa. Haramna kullu yawm wa min al-baqari haka na wal ganami haramna alaihim shuhumahum, an haramta musu cin kitsan su, an haramta musu cin kitse wal baqari shanu wal ganami da tumaki, illa ma hamalat bi yawa. To shine abin da aka faɗa. To fa ba'uha, sai suka koma suna saida ta kitsan, an gane, wa akalu asmanaha, suka zamo suna cin kuɗin ta, sun sayar da ita, sun ci kuɗin ta. Kuma mutum ne an cika ka ci kare, amma ka saida kare ka yi amfani da kuɗin ka ci kare kenan ko. Kana Abu Abdullahi yake cewa qatalahumullahu, Allah wadaran su, ayin anhum, Allah ya kalmar tsirewa ce, an gane. Utila al-kharrasu da Allah ya faɗa, ma'ana lu'ina al-kharrasu, wadaran waɗanda suke maƙaryata su ne al-kazzabun, maƙaryata, an gane. A ina ganin mu tsaya nan, Allah ya amfana da mu cikin abin da muka ji. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan mun zo gobe sai mu tashi babu bai tasawiri allati laysa fiha ruh ko mu karanta abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi ɗin nan ko wanne ne? Yau. Yau. Ana kai mana magana a game da kafara cewa idan mutum yayi kaza zai azumi 60 ranar bayan sallah, kaga zai kafara. An gane? To ita wannan kafara da ake wai ita bai aya ma take, ai kafara ta sorry.
Aka ce ka fara azumi zaɓi ne, ba wai kawai azumi ba ne ba. An gane? Yukhayyaru fiha al-mukaffiru, ana bawa wanda zai yi kafarar zaɓi baina ahadi salasati umuri, a ɗaya daga cikin al'amura guda uku. In ma an yi ɗama ko dai ya ciyar, an gane? Ya ciyar da mutum 60, an gane? Adda 60 na miskina, ya ba mutum 60, kowanne sai ya ba shi muddin nabi guda ɗaya, aw baqira kuma buƙata, likulli wahidin muddu, kowanne ɗaya ya ba shi muddin nabi guda ɗaya. An gane? Ya gabata miqdarul muddi, gwargwadon muddin nan da aka yi mana bayani ya gabata a baya. La yujzi'u giza'un wa ashaw. Wai dan mutum ya dafa abincin rana, ka gane, ko abincin safe ko abincin dare, ka ba wa mutum a matsayin ka baka fara ya isa maka, kana ganin ya isa maka, bai isa ba. Ana nufin mudin nabi wancan ya rasa. Kuje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ce abin da ake nufi, abin da ake ba da mudin nabi guda ɗaya a kimar sa a ne a ɗanye, an gane? Ba wai a dafaffe ba, a ɗanye, a ɗanye kimar sa a ɗanye ya abin da zaka ba da, an gane? Yawwa. Wata da addu'a kuma ka azu ka fara tana ƙididdiga bi ta'addudil ayyami, idan kwanakin su ƙididdiga. Yanzu misali mutum idan yayi da gangan ya sha azumi guda 10 a cikin watan Ramadana, ka fara nawa zai kenan? Zai ka fara guda 10. Ka fara guda 10 zai. Idan da azumi zai ka fara, sai ka lissafa 60 sau 10 nawa? Ya yi azumi 600. An gane? Bayan kuma azumin guda rana 10 da ya rama. Bayan kwana 10 sai ya yi kafara rana 600. Kwana 600, sai kwana 600 yana azumi. An gane? Idan duk watan ne kuma fa, in ya zama watan mai kwana 30 ne, 30 so 60 nawa kenan? Eh? Eh? 1800. Sai yayi wannan azumi. Ya azumi 1800. An gane? Yawwa. Idan da azumi kenan mutum zai. An gane? Shi za ka ce wata ta'addada al-kafaratu bi ta'addudil ayyami. Faman afdara shahra kullu, wanda ya karya azumi wata gaba ɗaya, in ya zama azumi mai kwana 30 ne, lazimatu salasu da kafara, sai yayi kafara 30. Shine azumi, in azumi ne zai sai yayi azumi 1800 ɗin nan da aka ambata ko. Haka na in kana shahru kamila, in wata cikakke ne kenan, aw 29, in ba cikakke bai da watan naqisi ne, an gane? Sai kwana azumi, akwai azumi 29 ya wajaba kansa. An gane? Aw sama shaharai wila, ko mutum ya azumi na wata biyu a jere, an gane? Mutatabi'an a jere, wa yabda'u bil hilal. Abin da ake nema ga wanda zai azumin kafara, ana so sanda zai fara azumin ya fara da kamawar wata. Misali ka duba wani al-muharram da ya fara kamawa yau, aka ce 1 ga watan al-muharram, sai kai al-muharram, safar, kai azumin ka bana wata biyu cir, an gane? Na kafara. An fahimta ko? A ba wai 2 ga wata ba ko 3 ga wata ko 4, a kamawar watan ya zamo 1 ga wata ka tashi da azumi. An gane? Shine mutatabi'a wa qawlu nasaqan da ya ce a damfare ai taukidu ƙarfafa ce. Au ko kuma awita ko kuwa mutum ya yanta riƙan bawa mu'minan, bawan da yake mumini, saliman, kubutacce daga dukkan aibu, bawan da yake mumini kubutacce daga dukkan aibu, ba makaho ba, ba kuturu ba, bawa zababban bawa ake yantawa. An gane? Yawa. Wal afdal fi hadhihi al-ayyam al-azil alwai, aka ce mafifici a cikin waɗannan nau'o'in shine al-idam, mutum ya siyar wannan tafi. Kaga a wannan zamanin taduru kafaratu bayna amrayni, ai lamurra guda biyu kawai kafara take giyoyo a cikin irin wannan zamanin ko shine me al-idamu, ko dai mutum ya ciyar ko mutum ya yi me azumi ko. Amma aka ce amma yan tawiyayi ya zamo kamar laysa fi mutanawilin nas, baya a cikin damar mutane. Yanzu ina kaga bawa da zaka iya kama ka siya balantana ka yanta shi. An gane? Saboda me? Anna raqabata kanat antar mahilla, domin kamar bauta ɗin na ta kusa ta ba disa shi ko. Wa ma laysa fi dauqin insani la yukallafu, duk abin da baya cikin ikon mutum, mutum ba iya shi, to Allah baya dorawa bawa shi. An gane? La yukallifu Allahu nafsan La yukallimu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dolantawa bawa ya kallafa masa abu sai abin da wannan bawan zai iya. An gane? A ina ganin mu tsaya anan, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wato magana akan abin da ya shafi wasu al'amura wanda ciyar da mudun yake lizumta a cikin ta. An gane? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.